فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata, wanda shine yammacin 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 2 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar ibn Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a Suratul Buruj insha Allahu daga farkonta. Allah zai karanta mana wannan sura mai albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد، الذي له ملك السماوات والأرض، والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wannan sura sunanta kenan Suratul Buruj, saboda ambatan lafazin al-buruj a farkonta, kuma ana ce mata Suratul Sama'i Zatil Buruj kamar da ya zo a cikin tafan hadisai. Ita ce sura ta 85 a cikin mushafin Uthman a lissafin jeren giyasu, sannan kuma ita ce sura ta 27 ta fuskar sauka. Ta sauka kafin Suratul Tin, ta kuma sauka a bayan Suratul Washamsi wa Duhaha. A cikin Musnadul Imami Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito hadisi daga sahabi Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan karanta Suratul Buruj da kuma Suratul Tariq a sallar magariba da isha. Duk da yake isnadin wannan riwaya yana da rauni saboda wani mutum mai suna Yazid ibn Sufyan wanda ke cikin isnadin. Amma ko ta riwaya mai isnadi tabbatacce wanda ke cikin Sunan na Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Sahih na Ibn Hibbana da al-Imam al-Bukhari ma a cikin Juz'ul Qira'ati khalf al-Imam, wanda ya zo daga Jabir dan Samura, Allah ya kara masa yadda, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana karanta wannan sura da ita da Suratul Sama'i wa Tariq a sallar azhar da la'asar, wancan kuma a sallar magriba da isha. A taƙaice ta daga cikin surori waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karanta su a cikin karatun shi na sallah yau da kullum. Sura ce Makkiya ba tare da saɓani ba tsakanin malamai, kuma adadin ayoyinta aya 22 ne a wurin dukkanin masu ƙirgen ayoyi, sawa'u mutanen Makka ko Madina ko mutanen Kufa ko Basra ko Sham, duka suna ƙirgata a matsayin ayoyi ne guda 22. Babban jigon da surar take bayani a kai shine tana bayar da hoto na yadda muminai suke sadaukar da rayuwansu don kare addini. Tana bayar da misali na irin zaluncin da kafirai suke yi ma a musulmai masu imani masu rauni, da kuma yadda su suke jura wannan zalunci domin kare tauhidi da aƙidar musulunci. Kissa Ashabul Ukhdud ita ce wannan misali. Sannan kuma tana bayyana yadda Allah yake kama azzalimai daga ƙarshe da yadda yake ɗaukan fansa akan abin da suka yi ma a ainihin musulmai na zalunci. Wannan shine babban jigon sura. Allah ya fara ta da cewa was-sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Allah ya ce was-sama'i, ina rantsuwa da sama, zatil buruj, wadda take da hanyoyi ko ƙofofi, wal yawmil maw'ud, kuma ina rantsuwa da wannan rana a bar alƙawartawa, wa shahidin, ina rantsuwa da mai ba da shaida, wa mashhudin, da wanda ake ba da shaida a kan shi. Waɗannan duka rantsuwoyi ne guda uku mabambanta Allah madaukakin sarki ya fara buɗe wannan sura da su. Rantsuwa ta farko shine rantsewar da Allah ya yi da sama ma'abociya abraj. Malamai sun yi saɓani game da mai ake nufi da abraj, jam'i na alburj. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da shi su ne taurari, kamar yadda Alhassan Albasari ya faɗa, da Qatada da Mujahid da Dahak da wasu cikin malaman tafsiri. Wasu kuma suka ce a'a, alƙusur, benaye ake nufi, dogayen gidaje. Wannan ita ce fassara Ibnu Abbas da Ikrima, har ila yau kuma daga Mujahid. Suka ce saboda Larabawa suna kiran dogayen gidaje da alburj, kamar yadda Allah yake cewa aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka shiga sai mutuwa ta riske ku, ko da kuna cikin benaye waɗanda aka shafe su suka yi sili-sili, shine burujin mushayyada. A kamar yadda a zamanance ake cewa abraj, wato ana nufin irin waɗannan dogayen gidaje su ake ce ma abraj, skyscrapers ko makamantansu. Wasu kuma a fassararsu suka ce ana nufin ita kanta sama ɗin da kyakkyawan halittar da Allah ya yi mata, ita ce wasu-sama'i.
Ina rantsuwa da sama zatil buruji, mai kyakkyawar halitta. Wannan ce fasara Al-Minhal Ibnu Amrin, Allah ya gafarta mishi. Sannan akwai wata fassara kuma har ila yau daga Abu Ubaidin Alqasim ibn Sallam, Abu Ubaida afwan, mai littafin Fada'ilul Qur'an, da shi da Yahya ibn Sallam suka ce as-sama'u zatul buruj ita ce zatul manazil, wadda take da wasu masaukai, su ne al-buruj ɗin. Wannan fassara ita ce fassarar da Ibnu Jarir tabari ya goyi bayanta a tafsirinsa, cewa sama tana da wasu masaukaiya na musamman sanannu akan masu ilimin sararin samaniya. Duk wanda suke da ilimi da ya shafi sararin samaniya, geography ko space studies ko na abu makamancin haka, ko ilimi na astronomy, sun san cewa sama tana da wasu manazil, wasu hanyoyi sanannu waɗanda tsari ne na Allah Ubangiji da ya tsara shi mai ban sha'awa. Wannan tsarin akwai taurari da ke sauka a cikinsa, nisansu da kusancin waɗannan wurare iri ɗaya ne keke da keke. Waɗannan manazil ɗin da taurari suke sauka, wanda rana take bi ta kansu, watanni ma suke bi ta kansu, taurari ma suke gudana ta kansu, su ake ce ma al-abraj ko al-buruj. A malaman ilimin kimiyya suna ce musu al-buruj ko abin da ake ce ma horoscope da Ingilishi, horoscope, saboda ana sawwara cewa wasu a gidaje ne sanannu waɗanda waɗannan halittun rana da wata suke shiga suna jujjuyawa. Ita rana takan juya ta shiga waɗannan manazil ɗin a tsawon shekara, yayin da wata kuma yake shiga a tsawon kwanaki 28, su ne kwanakin fitowarsa kenan, yayin da kuma kowane wuni shi kuma yake shiga a tsawon awoyi, wato a tsawon awoyi sanannu a gun masu lissafi. Waɗannan abraj ɗin su ne Allah yake rantsuwa da su da yake cewa was-sama'i zatil buruj. A kamar da Allah yake faɗa a wata sura cikin Furqan, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya sanya a cikin sama akwai wasu ƙofofi, waja'ala fiha sirajan wa qamaran muniran, kuma ya sanya taurari su zama fitilu da farin wata mai haske. Da kuma faɗin Allah a cikin Alhijr, walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nadhirina. Allah ya ce hakika mun sanya wasu ƙofofi da wasu masaukai a cikin sama, kuma muka sanya mata abin ƙawantawa, taurari kenan, ga masu kallanta. Wannan shine a fahimta ta Malam Ibnu Jarir tabari. Haka nan al-Imamu Ibnu Kathirin shi ma ya kawo nasoshi akan haka, kamar yadda muka ci cewa shekara wa shi ita rana takan kewaye waɗannan aflak ɗin, waɗannan burujin ne a cikin shekara, a cikin kwanaki 356 ko wani abu makamancin haka. Shi kuma farin wata yakan kewaya ne a cikin ainihin wato kwana 28, yayin da su kuma wato wuni, dare da rana, sukan kewaya a cikin awoyi sanannu. Da wannan ake gane watanni, tsayinsu, kwanakinsu, da shekaru, da yanayin damuna ko rani ko bazara, da dare ko wuni, da shigar lokutan sallah da makamantansu. Shine abin da masana suke amfani da shi wajen waɗannan lissafe-lissafe da ake yi. Malaman kimiyya suna faɗin sunayen waɗannan abin nan, waɗannan wato abraj ɗin guda 12 ne, kamar yadda suke faɗa. A Larabci akan kira su da akwai alhaml, akwai alhamlu, akwai athauru shine na biyu, akwai aljauza shine na uku, akwai as-sartan shine na huɗu, akwai al-asad shine na biyar, akwai as-sumbula shine na shida, akwai al-mizan shine na bakwai, akwai al-aqrab na takwas kenan, akwai al-qaus, akwai al-juddi, akwai ad-dalwu, akwai kuma al-hut shine na ƙarshe. To yanka koma zaka ga akwai sunayen sanannu a Latin.
Wanda har yanzu da su ake amfani wajen lissafin waɗannan abraj. Waɗannan abraj ɗin suna farawa da shi athau, shine zaka ga yake da siffar bijimi, bijimin sa, shine suke ce ma Aries. Akwai afwan, alham shine Aries, athawr shine bijimi, shi suke ce ma Taurus da wancan yaran. Akwai aljauza, shine yake da siffar bishiya, kamar bishiyar kwakwa haka, shi ake ce ma Gemini. Akwai kuma as-saratan, shine kansa, sunan dai kansa wannan na cuta. Akwai al-asad, Leo, zaki kenan. Akwai as-sumbula, shine Virgo. Akwai al-mizan, shine mai siffar ma'auni, shine Libra. Akwai akrab na kunama, shine Scorpio. Akwai al-qaus, shine suke ce ma Sagittarius. Akwai aljuddi, shine Capricorn. Akwai addalu, shine mai siffar katon kifin na aquarium. Akwai kuma alhut, shi ma siffar kifi ne, ana ce mishi Pisces. Waɗannan sunayen su ne sunayen manazil na taurari guda 12. Ana iya amfani da su wajen lissafe-lissafe wanda suka halasta na sanin waɗannan abubuwan. Sannan masu aikin bokanci da tsaburbura da tsafi su ma suna amfani da su. Da shi suke gane abin da ya kamata a tsafance mutum da shi, wani irin tsafi ne zai mushi. Da shi suke gane in wane ya auri wance za su iya samun 'ya'ya na gari, ko za su zauna lafiya ko ba su zauna ba, ko kasuwanci iri kaza ko iri kaza. Dole za ka je tambayi mutum ya ce a wani wata aka haife ka, ya sunan mahaifiyarka, menene tauraron ka, da ire-iren waɗannan da aka suke wannan lissafe-lissafen. Ilimi ne mai zurfi nasu na bokaye. Amma dai al'aslu game da ilimin shine ilimi ne na sanin masaukan taurari da yadda ake lissafin dare da rana da faɗuwar rana da fitowar wata da husufi da makamantansu. Allah ya yi rantsuwa da su a cikin faɗinsa, was sama'i zatul buruj. Allah ya kyauta. Da su ake iya gane yiwuwar ko za a ga wata ko ba za a gan shi ba, yaushe rana take faɗuwa, yaushe ne take fitowa, yaushe shafaki yake da sauransu. Duk wanda ya san lissafin ya sa abin da ake nufi. Allah ya ce wal yawmil maw'udi, kuma ina rantsuwa da wannan wunin al maw'udi wanda aka yi alƙawarin zuwansa. A nan ma akwai saɓanin malaman tafsiri game da wace rana ake nufi, amma zance mafi ƙarfin dalili shine ranar alkiyama ce, domin Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin a ranar alkiyama zai tattara bayi ya musu hisabi, a raba gaddama da sauransu. Kuma Ƙur'ani ya ambaci zantuka game da haka. Alal misali, Allah madaukakin sarki ya ambaci cewa ya yi alkawari wa muminai a wannan rana, faɗin Allah: la yahzunuhumul faz'ul akbar wa tatalaqahumul mala'ikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Mutanen kirki, a tashin hankalin nan mai girma na alkiyama ba zai sa su bakin ciki ba. La yahzunuhumul faz'ul akbar. Allah ya ce wa tatalaqahumul mala'ika, ko mala'iku suna tarbasu suna ce musu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Kaga ya zama al-yawmul maw'ud, ranar da ake muku alƙawari. Allah ya mu'mine alƙawari da rana. Allah ya makafirai su ma alƙawarin cewa ranar za su ɗanɗana kuɗarsu, kamar yadda yake cikin suratul Ma'arij, faɗin Allah: fadharhum yahudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'aduna. Allah ya ce ka ba su su ci gaba da kutsawa, suna wasanni, suna sharholiya har su gamu da ranar da ake musu alkawari. Saboda ranar alkiyama ita ce ranar da Allah ya yi alkawarin zai tattara bayi ga baki ɗaya ya musu sakamako. Rabbana innaka jami'un nasi da yawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ad. A cikin addu'a da ake a cikin ƙarshen Ali Imran kenan ko, rabbana, ya ka Ubangijinmu, innaka jami'un nasi, lalle kai mai tattara mutane ne, li yawmin la raiba fihi, dan gamuwa a wata rana wadda babu kokonto akan zuwanta. Allah ya ce inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawarin da yayi gabaki ɗaya, musamman kuma alƙawarin wannan rana. Saboda haka alƙiyama ita ce wal yawmil maw'ud, Allah yana rantsuwa da ita kanta alƙiyama.
Allah ya ce wa shahidin wa mashhudin, kuma ina rantsuwa da mai shaida da wanda ake shaida a kansa. A nan ma malamai suka ce ashahid shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal mashhud ita ce ranar Juma'a, ran da mutane suke taruwa su shaida jawabin da liman yake yi, wanda aka ce idan ana yi ayi shiru. Idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Ana so kowa ya je ya shaida sallar Juma'a, ya saurari wato hudubar liman, shine wal mashhudi ay wal yawmil mashhudi. Shi kuma ash-shahid shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Suka ce ash-shahidu shine yawmul juma'a, wal mashhudu shine yawmu Arafa. Ya zo a cikin Alqur'ani, Allah yana cewa zalika yawmun majmu'un lahun nasu wa zalika yawmun mashhudun. Wannan wuni ne wanda yake mutane za su taru, kuma rana ce abin shaidawa. Saboda haka wanda suka ɗauki wannan fasara suka ce rana alkiyama har yanzu ita ake fara, ita ce yawmul shahidi wa yawmul mashhud. A wanda suka wasu kuma suka ce a shahid Allah yana rantsuwa da kansa ne, da kan kansa, saboda Allah a wurare da dama ya yi ambaci wannan siffa ga kanshi. Wa kafa billahi shahidan a cikin Suratul Nisa'i, Allah ya isa mai shaida. Hakanan qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillahu shahidun baini wa bainakum cikin Al'an'am. Qulillahu shahidun, kace musu Allah shine mai shaida baini wa bainakum. Wasu kuma waɗanda suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake nufi a nan, magana Ibnu Abbasin kenan, sai ya ja faɗin Allah fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Ya kake gani idan muka zo wa da kowace al'umma da mai shaida a kanta, kai ma muka zo da kai mai shaida akan waɗannan al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama an karanta mishi wannan aya, yayi ta kuka, ya ce ma Ibn Mas'udin ko Ubayyu, ya ce ma Ubayyu, na'am, karanta mana Alqur'ani. Ubayyu ya ce na karanta ma Alqur'ani, alalin kai aka saukan maka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina so in dinga jin shi daga bakin wani. Sai Ubayyu ya ta karantawa har ya kawo kan wannan aya, sai annabi ya dafa shi ya ce hasbuka hasbuka hasbuka, ya isa ya isa ya isa. Ya ce da na juyo sai na ga yana ta hawaye har gemun shi ya jike saboda tashin hankalin da ke cikin ayar. Allah yana ce mashi ya kake ganin al'amarin ranar alkiyama idan muka zo wa kowace al'umma da mai shaida a kanta, annabinta, kai kuma muka zo da kai a matsayin shaida ga al'ummarka. Da kuma faɗin Allah ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa rasula. Kaga karar Allah ya kira shi da suna shahid. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna arsalnaka, lalle mun aiko ka shahidan mai ba da shaida, wa mubashiran mai albishir, wa rasulan kuma mai kawo saƙon Allah. Da irin kuma faɗin Allah ɗauke sarki a wal yakuna rasulu alaikum shahida, wal yakuna rasulu alaikum shahida. Duka ire-iren waɗannan suna nan da yawa a cikin Alkur'ani da suke tabbatar da cewa siffar shahidi ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar ta tabbata ga wasu annabawa. Da haka wasu malamai suka ce ana nufin annabawa ga baki ɗayansu, dukkanin annabawa kowa mai shaida ne akan al'ummarsa. Faɗin Allah fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ranar alkiyama kowace al'umma idan aka kira ta, yau nad'u kullu unasin bi imamihim, kowaɗanne mutane za a kira su da jagoransu. Za a raba al'umma al'umma daban-daban, kowace al'umma annabinta ko annabawanta a gaba. Idan aka tambayi annabawan kun kai saƙon Allah, za su ce sun kai. Sai a tambayi al'ummar an kawo muku saƙon Allah? Idan mumine ne sai su ce an kawo, idan kafirai ne sai su karyata su ce ba a kawo ba. Sai Allah ya ce wa annabawan nan, to kun ji sun ce ba ku kawo ba, kuna da shaida? Saboda haka annabawa za su fara neman wa zai musu shaida a filin alkiyama. Daga ƙarshe a al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne za su yi wa annabawa shaida, su ce mu mun shaida cewa annabi Nuhu yayi wa mutanen shi wa'azi, Annabi Zakariya yayi wa mutanen shi wa'azi, annabi wane yayi wa mutanen shi wa'azi. Saboda haka sai a ce wa wannan al'umma, to ku kuna ina, ya aka yi kuka shaida? Sai su ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka aiko ya Allah ya ba mu labarin inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum huda wa ila fulanin akhahum fulana wa ila fulanin. Duk za su faɗa cewa ai mun ji wannan labarin a cikin Alkur'ani. To sai Allah ya ce to ku kuma waye shaidan ku? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, ni kuma ni ne shaidan su. To shine waji ina bika ala haula'i shahida. Saboda haka dukkanin annabawa za su ba da shaida akan al'ummominsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma zai ba da shaida ta gabaki ɗaya da ta shafi shaida al'ummomin da kuma shaida al'ummarsa akan shaidar annabawan al'ummomin. Ina fata mun gane wannan. Wasu malamai kuma suka ce a annabi Isa ake nufi, saboda annabi Isa Allah ya ba da labari akan shi cewa wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Annabi Isa za a tsaida shi a ranar alkiyama a mai tambaya, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini, kai ka ce ma mutane su riko da kai da mahaifiyarka a matsayin alloli? Zai ce wallahi ba ni ba ne, ma qultu lahum illa ma amartani, ba abin da na gaya musu sai abin da ka umurce ni, ani ubudullaha rabbi wa rabbakum, ku bautawa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Sai ce wa kuntu shahidan alaihim ma dumtu fihim, kuma na kasance ina shaida akan cewa sun ci gaba da bautata maka ya kai Allah matuƙar kasancewa ta a cikinsu. Falamma tawaffaitani, yayin da ka ɗauke ni. To shine ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihim, yayin da ka ɗauke ni ya Allah kai ne kake gado su, kai ka sa abin da suka yi bayan tafiyata. Nabi Isa zai ba da wannan shaida, saboda haka shi ma ya amsa sunan mai shaida. Aka sake cewa a'a, alhafaza ne, mala'ikun nan masu gadi da rubuta lada da zunubi su ne za su ba da shaida akan mutane. Wasu suka ce a'a, da dukiya da gaɓoɓi da sauran abubuwan da za su yi shaida akan mutane. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa arjuluhum bima kanu ya'maluna, cikin suratu An-Nur ko? Da dai wasu maganganu da aka yi masu yawa kala daban-daban, wanda duk in ka haɗa su za ga cewa duka waɗannan suna iya ɗaukar ma'anar wannan rantsuwar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da al'ummarsa da littattafan da za a bayar da gaɓoɓi da mala'iku da sauran duk wanda aka ayyana a matsayin mai shaida zai iya ɗaukan fassarar cewa da shi Allah yake rantsewa ko kuma da su ga baki ɗaya Allah yake rantsewa. To shine ma'anar wannan rantsuwa, wa shahidin wa mashhud. Allah ya rantsuwa da abubuwa guda uku: was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Akwai hadisi wanda zai iya raba duk wannan gaddama. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, a Sheikhul Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami. Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-yawmul maw'ud yawmul qiyama, ranar da Allah ya yi alkawari wadda ya ambata ita ce ranar tashin alkiyama. Wal yawmul mashhud yawmu Arafa, ranar shaidawa kuma ita ce ranar Arafa, ranar da Allah madaukin sarki yake gafara ga dukkanin masu tsayuwa Arafa, da wanda suka yi da kyau da wanda ba su yi da kyau ba, da kowa da ya je wajen. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku kalli bayina ga sunan sun taho daga wurare masu nisa cikin wahala da kunci da zafin rana, suna neman yadda ta, ku shaida na gafarta musu ga baki ɗaya. Allah ya zai yi haka don ya kunyata shaidan, domin shi kuma shaidan ya ɗauki alwashin sai ya ɓata musu aikin hajjin. Sai Allah ya ce ku shaida na gafarta musu ga baki ɗaya. Har mala'iku su ce ya Allah, akwai wane da wane da wane a wajen, wane shi ya zo ne fa ba ma aikin hajjin ya zo yi ba, wane ma riya yake yi, wane ma da kuɗin sata ya zo, wane ma kaza kaza, sai ta faɗan mutanen da suka sani a wurin masu matsaloli. Sai Allah ya ce duk na gafarta musu, ku shaida duka na gafarta musu. Sai shaidan ya ji baƙin ciki, ya ji damuwa, ya ji takaici. Shine wannan shaidar da Allah zai sa mala'iku su tsaya don cewa ya gafarta ma masu tsayuwa Arafa, shine yawmun mashhud. Wa shahidu yawmul qiyama, da Allah ya rantsa ya ce wa shahidin, A cikin wannan hadisi Annabi ya ce rana alkiyama, ma tala'ati shamsu wala gharabat ala yawmin afdala minhu. Rana bata fito ba ko ta faɗi akan wata rana, afwan, yawmul juma'a, rana bata fito ko ta faɗi akan wata rana da ta kai falalar ranar juma'a ba. Annabi ya ce fihi sa'atun, a cikin ranar juma'a akwai wani lokaci, la yuwafiquha abdun mu'minun yad'u Allah bi khairin illa istajaba Allahu lahu. Ba wanda zai dace da wannan lokaci yana matsayin mutum musulmi wanda ya imani da Allah, ya dinga roƙon Allah duk wani alkhairin duniya ko na lahira, face sai Allah ya amsa mishi. Wala yasta'idu min sharrin illa a'adahu Allahu minhu. Duk kuma sanda ya nemi tsarin Allah daga wani abu na neman tsari, wani bala'i ko wata fitina, to sai Allah ya tsare shi daga wannan bala'i da wannan fitina. Wannan lokaci daga tsakanin sallar la'asar zuwa faduwar rana. Shi yasa yana daga cikin mustahabbai na ibadoji ranar juma'a. An samu magabata suna yin haka, sai mutum ya samu ya zauna ko a masallaci ko a gida ko a wani waje, ya ta lazimi, ya zikirori, ya salati, ya istighfari, ya addu'o'i, awa ɗaya, awa 2, abin da ya sawwaka. Lokaci ne mai falala ƙwarai da gaske bayan sallar juma'a. A shi ma an ɓoye shi, ba a ayyana ba, saboda mutane su ba da himma wajen neman lokacin kuma su yi ta ibada. Allah ya ce qutila ashabul ukhdud, an tsine ma ma'abuta rami, annari zatil waqud, ma'abuta wutan nan wadda ake ta gwalalata, idhum alaiha qu'ud, a lokacin da suke zaune a gefen wutan, wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, suna masu sa ido, suna kallon abin da suke wa mu'mine na ƙonawa. Wannan gaba tana komawa ne zuwa ga labarin wani tarihi sananne. Akwai tarihin da ya faru na wani sarki azzalimi, kamar yadda hadisin yake cikin Sahihu Muslim daga ainihin wato Suhaib ibn Sinan, wanda ya rawaito hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin cewa akwai wani sarki wanda yake da wani boka da yake taimaka mishi da tsafi. Sai ga wannan boka ya tsufa, sai ya ce ma bokan, ya kamata ka samu magaji cikin matasa masu ƙananan shekaru, saboda in ka mutu a samu da ya ci gaba da yin wannan tsafe-tsafen. Sai ya ce wa sarkin, to a tu sai sarkin ya ce ma bokan, zan turo maka wani cikin wanda za su gaji wannan aikin. Sai aka tura da wannan yaro, sai yana zuwa gun boka yana sauraron darasi na koyon aikin bokanci. Idan ya dawo, akwai wani malami kuma mai bauta Allah da tauhidi, sai yake tsugunar da shi yana koya mashi addinin gaskiya. Ba da jimawa ba sai yaron nan ya fahimci addinin gaskiya. Amma sai malamin shi ya ce mashi, ka ɓoye matsayinka na imani, kaka bayyana wa kowa. Kullum ka ci gaba da fitowa daga gida da sunan zaka je gun boka don koyan darasi akan bokanci, sai ka zo sai in ci gaba da koya maka addini. To haka kullum suke yi, haka kullum suke yi, har wata rana aka samu wani zaki ya tara hanya, an rasa yadda za a yi a wuce. Wannan yaro da ya zo sai ya ɗauki dutse kawai ya ce bismillahi, sai ya jefa zakin nan. Nan take ya kashe zakin nan, kowa ya samu ya wuce. Shikenan sai labari ya ishe sarki cewa ai wannan yaro ya koyi bokanci kuma ya ƙware fiye da ƙwarewan ma boka wancan. Shi kuma daman kullum malamin shi na addini yana gaya mai cewa za ka fuskanci jarabawa, za ka fuskanci tsananin jarabawa. Za ka kira shi aka mai tambaya, aka ce a ina ka koyi wannan? Ya ce shi ba gun boka ya koya ba, shi ya koyi ilimi ne na ɗayanta Allah. Wannan sarki da azzalimi da yake da'awar Allahnta ya fara wato azabtar da shi akan cewa yanzu ya yi riko da wani Allah ba shi ba. Azaba ta kai azaba har sai da ya bayyana musu wane ne malaminsa. Aka je aka kawo malamin, shine aka yanka shi da zarto tun daga tsakiyar kanshi har tsakiyar kafar shi, aka raba shi gida biyu. To aka ci gaba da azabtar da yaron nan, amma yaro yake mutuwa. Suka yi juyin duniya nan su kashe shi, yake mutuwa. An shiga da shi jirgin ruwa, an harba bai harbu ba. An hau da shi saman dutse, an harba bai harbu ba. An ƙona shi da wuta, bai ƙonu ba. Duk yadda za su yi mai azaba sun yi mishi, Allah bai ba su dama ba. To shine sai ya ce musu, idan kuna so ku kashe ni, zan ba ku formula da za ku kashe ni.
Ku samu kibiya kwari da baka, ku tara mutanen garin nan gabaki ɗaya, kowa yana gani, sai a zo sai a harbe ni da kibiya, amma sai a ce bismi rabbil gulam in za a harbe ni. Saboda haka sai suka zo suka mishi wannan a tsarin, suna ganin ayin sun kashe shi sun gama da duk wata matsalarsu. Sarkin ya riga ya gama shiga cikin dagwalgwalewar lissafi da karaya saboda zalunci da yake ciki da rashin imani. Da haka bai gane cewa wannan wata dabara ce ta yada addinin Allah ba. Ya zo ya sa aka tsaye da yaron nan, aka tara mutanen gari ga baki ɗaya, aka zo aka samu wani maharbi ya ɗauki kibiya kwari da baka ya tale ya ce bismi rabbil gulami, yana harbin yaron nan ya same shi a ƙirji, a ƙahon zuciyar shi, nan take ya faɗi ya mutu. Saboda haka sai duk mutane suka ce amanna bi rabbil gulam, kuma duka mun yi imani da ubangijin wannan yaro. To da matsalar shi yaron ne ƙwaya ɗaya, yanzu kuma duka mutanen gari sun yi imani. Saboda haka hankalin shi ya tashi, ya rasa yadda zai yi, ya shiga ya fita. Shine aka bashi shawarar cewa a je a tona rami, a saro itace mai yawa, a cika ramin, a hura wuta, a tara mutanen nan, a ce ko dai ka kafircewa abin da kai imani da shi na Allah, ko kuma ka shiga wutan nan. To shine ya aikata haka, aka gwalala wuta, aka dinga ƙona mutane da ransu. Shine har aka samu wata mata ta zo tana rungume da ɗanta, tana ba shi nono, tana jin tausayi ko ta shiga ko ba ta shiga ba. Sai ɗan ya kalle ta, ya yi mata magana, ya ce ya ke mahaifiyata, ki je ki shiga cikin wannan wutar, Allah maɗaukin sarki zai mai mana da ita sanyi irin na Annabi Ibrahim. Wannan yaro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin yara da suka yi magana a tsimman goyo su biyar. To a haka har sai da mutanen nan suka ƙare ga baki ɗaya, sarkin ya yi wannan zaluncin. To wannan kisa ta zo a cikin hadisin da ke cikin Sahih Muslim na shi Suhaib ibn Sinan. Amma abin da malaman tarihi suke ƙarawa da malaman tafsiri shine cewa ba su ɗaya wannan abin ya faru. Wannan wanda ake ba da labari shine wanda ya faru a ƙasar Yaman, a garin Najran. Ana danganta shi zuwa ga wani sarki da ake ce mashi Yusuf Dhunwas Alhimyari, wanda sarki ne ba Yahude kuma azzalimi kuma mai tsananin ta'assubanci, wanda ya farmaki mutane da yawa waɗanda ba sa addininsa, sawa'un Kiristoci ne ko masu imani da addinin Musulunci ne. Ya yi kisa, ya yi zalunci ba ɗan kaɗan ba. To ana danganta wannan kisa zuwa gare shi idan shi ɗin ne, domin dai shi Ƙur'ani bai ayyana ba, Ƙur'ani bai ayyana wani mutum ba ne. Abinda Ƙur'ani ya fi damuwa da shi shine abin da ke ciki na darasi, ba sunayen mutanen da sunayen garin ba. Kalli kisa Ashabul Kahfi, ba ambaci sunayen mutanen da sunayen garin da sunayen sarkin ba ko shekarar da aka yi ba, an dai ambaci kissan ne kawai. Kalli a kissar Annabi Musa da garin da ya je ɗin nan, mun karanta ta na cikin Suratul Qasasi, ba ambaci sunan garin ba, ba ambaci sunan mutumin ba, ba ambaci sunan 'yan matan ba. Haka da in ka bi kisoshin Alkur'ani za ka ga Ƙur'ani bai cika damuwa da ambatan sunayen mutanen ba. Kalli kissar 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar. Shi ba ambata ba. Malamai sun yi bincike mai yawa akan wannan abin da ake ce ma ilimi na mubhamatul Qur'an, wato Qur'ani da gangan yake kin ambatan sunayen mutane da garuruwan da abubuwa suka faru da su. Kalli kissar Aisha ta kazafin da aka yi mata, babu inda aka ambace ta. To idan kuma Qur'ani ya so a wasu wurare kuma sai ya ayyana, to ayyana wannan zai sa kissar ta tsaya akan wannan ne, ba ta haura shi ba. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, kaga an ayyana shi. Hakanan kissar falamma qada Zaidu min ha wataran, kaga an ayyana. Hakanan tabbat yada abi lahabin wata, kaga an ayyana. Amma wasu kisoshin duka ba a ayyana su, kamar kissar wannan mata sarauniya da ake cewa Balkisa, ba ayyana ba. Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Haka karsami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Haka wa ala thalathil ladina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Akwai hikima a cikin rashin ambatan wane ne. Daga cikin hikimar malamai suka ce Saboda hukuncin ya zama ya game gaba ɗaya, duk wanda ya irin aikin hukuncin ya shafe shi. In ko aka ayyana, to hukuncin bai shafan wani sai wannan. Kamar yanzu falan ma kada Zaidun min ha wataran, bai shafi kowa ba sai Zaidu da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma inda ba ayyana ba, to hukunci zai shafi kowa. Tabbat ya da Abi Lahab ya shafi shi kadai ne. Daga ciki akwai kuma kasancewar wato Qur'ani yana son mutane su yi riyada, su yi bincike, su yi ƙwazo wajen gano abubuwan, domin a cikin wannan ƙwazon da na ganowa akwai lada. Akwai lada a cikin aikin tadabburi game da Alƙur'ani. Aya kaza da wa ake, suna kaza su wane ne, gari kaza a ina yake, abu kaza a wani zamani ya faru. Wannan riyada ilmiya, academic activity da za a yana da ladan shi. Saboda haka akwai wannan ladan. An riga an ambata, to shikenan kawai sai a shantake ya ce ai da an sani, kowa da ya karanta ya sani. Amma ba a faɗa ba, za a ci gaba da bincike ana neman su wane ne, me ya faru, a ina ne. Sannan kuma daga ciki akwai dan a tseratar da mutane daga alfahari. Yanzu diba kamar na Zainabu da aka ambace ta, abinka da halin mata, tana yin alfahari da shi. Ƴan uwanta da danginta duka suna yin alfahari da cewa duk matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda aka ambata Alqur'ani sai ita. To ka kaddara yanzu inda a ce kowa an ambaci wani kakansu ko garinsu ko danginsu, idan alheri ne za su ci gaba da alfahari da shi, idan ba alheri ba ne ya zama musu abin zagi. Ba za a ce ku da aka ambaci garin ku aka zage ku Alkur'ani, ba wanda zai aure a garin, ba wanda zai je garin neman arziki, za a ce garin matsiyata ne. Saboda haka akwai hikimomi da yawa da malamai suka fitar akan irin wannan tsarin na Alkur'ani mai girma. Kuma ana so masu karantarwa da masu wa'azi su dinga amfani da wannan salam. Idan ka zo za ka yi wa'azi, sai ka dinga faɗan hukunce-hukuncen da ƙa'idojin. Kar ka yawaita ambatan sunayen mutane da garuruwansu da ƙabilunsu, kana aibata su ko kana danganta ɓarnar da suka yi ko kana danganta siffofinsu zuwa gare su, sai ya zama abin rikici, abin tashin hankali, abin hamayya da jidali. Ce duk sanda ka zo karatu kai ba zazzagi sai ka ce Kanawa sun yi kaza. Wani bakanan sai ya ga cewa to wannan karatun ba dan Allah yake. Duk da dai akwai wasa tsakankanin su. Haka shi ma Bakano ya ce duk in zai magana sai ya ɓata, sai ya ɓaci zage zage, to sai Bakano ya ga shi wannan karatun ba da su ake ba, zai ansa ba, ko gaskiya ake faɗa ba zai karɓa ba. Amma aka ce aka faɗi siffan, to wanda ya ji yana da siffan to da shi ake. Zagin kasuwa ne ko? Duk wanda ya ce ana zagin barayi, to ya nuna cewa shi yana sata kenan. Ce an matsa wa barayi da wa'azi, to shi barawo ne kenan. Mun gane? Amma an ka ce suware da suware, to sai ya zama jidali. Saboda haka baya ga wannan kissar da ta faru, wadda wannan ta faru gab da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hasali ma wasu malaman tarihi suna cewa a shekarar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a shekarar wannan abu ya faru, ma'ana shekarar nan ta giwaye kenan. Kuma labarin ya yaɗu sosai a ƙasar Larabawa, an ji labarin, domin labari ne abin mamaki a ce ga wani mutum sarki, saboda tsabar zalunci ya sa an tona rami mai zurfi, an cika shi da itace, sannan an hura wuta, sannan kuma a dinga kama mutane ana sa su a majajjawa ana wurga su ciki, wasu kuma a ce ku je da ƙafa ku shiga ciki. An ce kwana da kwanaki aka yi ana yin wannan ta'asa, duk duniya sai da aka ji labarin. Amma baya ga shi, kamar da muka ambata, an samu wasu kissoshi ire-irensu gabanin haka ko kuma daga baya. Akwai mashahuriyar kissa ta wani sarki mutumin ƙasar Italiya wanda ake ce ma Nero. Nero wanda ya fita bayan gari ya ƙona garin shi baki ɗaya, ya zauna akan kujera yana kallo yana dariya. Wannan ya tabbata a tarihin wani gari a ƙasar Italiya, ba zan iya tuna sunan garin ba particularly, amma dai sunan sarkin kenan Nero. Akwai kissar sarki Buktu Nasar. Buktu Nasar ɗaya daga cikin mashahuran sarakuna ne a daular Babylon, wadda ita ce daula ta farko da aka fara jirkita addinin Kiristanci, addinin Annabi Isa, wanda shine Yahudawa suka haɗa baki da shi aka canza Injila, aka kori sahabban Annabi Isa, aka kashe na kashewa. Da lokacin da ya dinga kashe su ɗin, ya sa an dinga hura wuta ana ƙona su. An yi rijiya mai zurfi aka cika ta da itace, aka hura mata wuta. Haka ake kama mutane duk wanda ya ƙi yin imani da shi Buktu Nasar.
A matsayin shi ma yana da'awa Allah ne, sai a kama mutum da majajjawa, a wulla shi, a wulla shi, sai a jefa shi cikin wannan rami. Shi ma ya irin wannan zalunci. Akwai sarki Antonius na daular ainihin wato Bizanta ta ƙasar Sham, daular Rumawa ce ita ma, wata tsohuwar daula. Shi ma ya yi irin wannan zalunci. Da abin da ke alamta maka wannan shine sarakuna azzalumai da aka yi da, yanzu ba a yin irinsu. Yanzu ba kowa ya isa ya irin wannan zaluncin. Wataƙila irin zaluncin da ake yanzu shine idan a je a samu gari a fesa musu guba ko a ƙone su da bom da makamantansu. Amma dai a hura wuta wannan ta gargajiya gadan-gadan a ce ana ƙona mutane, yanzu wannan an wuce wannan zamani. Saboda haka duk wani zalunci da kake ganin wani shugaba yana yi, ko wani sarki, ko wani mai faɗa aji, to an yi wani sarki da ya zaluncin da ya fi nashi, kuma wancan sarkin azzalimi ya shuɗe, sai dai labarin zaluncin shi. Kaga wani labarin ma ba a ji sai dai a littafin Allah. Yanzu kamar waɗannan duk ba a ma san labarinsu ba. Waɗanda aka sani su ne wanda Ƙur'ani ya ambata, irin su Fir'auna, su ne aka ji labarinsu, aka san zaluncinsu. Amma wasu ba a ma san labarin zaluncinsu ba, amma suna nan suna fuskantar azaba a kabarinsu na zaluncin da suka yi, kafin kuma su fuskanci azaba ta ranar alkiyama. Saboda haka zalunci baya ɗorewa, sawa'un shugaba ne yake yin shi ko wani azzalumin ɗan ta'adda ne ko ɗan tawaye yake yin shi, baya ɗaurewa. Dole zai gushe, kuma zunubin ya wanzu da kuma mummunan ambato da la'anta. A Ƙur'ani a nan ya ce ƙutila ashabul ukhdud, an tsine ma ma'abota gwalalan wuta. Kaga da tsinuwa aka fara musu. Yanzu duran da aka karanta wannan, kullum ana karanta ta, ana ƙara tsine musu albarka ne. La'anta ta tabbata ga shi kanshi sarkin da mataimakansa da wanda suka taya shi aikin wannan zaluncin. Allah ya ce kutila ashabul ukhdud, Allah an ci mazowa gwalalan wuta waɗanda suke annari, ai ashabin naril waqudi, ma'abota wutan nan wadda aka riga aka gama hurata. Wato a sarakunan da azzalimai sun shahara da amfani da wuta wajen azabtar da mutane. Allah madaukakin sarki ya hana azaba da wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana ku azaba da wuta, Allah shi kadai ke yin azaba da wuta. Saboda haka duk wani abu da za a yi ma azaba, za a ainihin wato yi mishi wani horo, haramun ne a hori mutum da wuta, a ƙona mai hannu, ko a sa ƙarfe a wuta ya zafi a ɗana mishi, ko a sanya wa tururuwa wuta a ƙona gidanta, ko a balbala ma wani abu mai rai wuta a ƙona shi, sawa'un ɓarawo ne, sawa'un kare ne, maciji ne, kura ce, duka haramun ne. Azaba ce da wuta. Shi yasa hatta lalas, wannan magani da ake yi na shawara, idan mutum zazzaɓi ya ƙi sauka, da sai a je a samu ƙarfe a sa a makera, sai a ɗana mai, a ɗana mai, a ɗana mai haka ko a tashi aka ce ba kyau, makaruhi ne, sakiya kenan ko sakiya. Amma haramun ne a yi wa mutum ko a yi ma jaki ko saniya ko doki, duk ana yi musu, ana yi musu a duwawu ko a cinya ko a hanci ko makamantansu. To duk wannan zalunci ne kuma haramun ne. Haramun ne azaba da wuta, sawa'un wuta ce irin wannan muraran, ko kuma wani abu da aka sa a wuta ya zafi, ko amfani da electric shock wajen azabtar da masu laifi, duka wannan haramun ne, Allah ya haramta. Saboda na ko ruwan zafi, yes, ko a watsa mutum ruwan zafi, duka shi ma da abin da aka sana'anta daga wuta na. To sakiya daban take, kaji aram. Eh, na'am, kaman kurji kenan. Eh, sai a sa zai fashe. To shine sakiya wanda ake yi ma mai ruwa a cikin shi, mai mugunya. Amma dai wancan shine lalas. Abin nan kenan, alkayyu ko alkayyu, lalas ake ce mai da Hausa. Ni ban san Hausan nan Zariya ake cewa ba. Haka ne yake ko? Yanzu ba an daina yin shi ba, amma da ana yi a makera. Mutum zazzaɓi ya gagari wani ma za a ɗauke shi ranga-ranga a kai shi, ana yi zaka kawai ya fara zufa, ko ciwon ajali ne sai ya ji sauƙi kafin ya mutu. Amma yanzu an daina yi, mutane ba sa yarda yanzu a yi musu.
Za ka ji har warin fata da naman jikin mutum yana ƙonewa. Na eh? Na. Kamar sakiya. Na. To almuhimmu dai shi irin wannan wanda ake yi na magani makaruhi ne, sai in ya an ƙure an rasa wata hanya ta samun waraka, to ana iya yi. Amma wanda za a yi don a azabtar da mutum, don torture mutum ya yi wani laifi ko ana zargin shi da wani abu, ko haka nan kawai a kama shi don ta'addanci a yi mishi wannan, da wannan duka haramun ne. Allah ya tsare mu. Yawa, kamar ƙona ciyawa a gona, idan buƙata ce ta kama za a yi haka don sharar gona, babu laifi. Amma a nufaci su ƙwarin ga gidansa ana gani a ƙona su, to wannan haramun ne shi ba. Amma idan garin ƙona bunu ko ƙona gona, ana sharar gona, wannan wanda ta fita kanshi ya zama tsotsayi, ƙwarin da ta fita kanshi. Amma a ce kana ganin gidan tururuwa ko taron zuma ko wani abu, ka sa musu wuta don kawai ka ƙona su, to wannan haramun ne shi ma. Duk azaba ne da wuta kuma haramun ne. Shi za ka ga Annabi Ibrahim shi ma an taɓa ƙoƙarin ƙona shi. Ƙulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan wa ja'alnahumul aksarina. Annabi Ibrahim, sarkin zamanin shi, Lamarudi kenan ko, ya yi ƙoƙarin shi ma ya halaka shi da wuta bayan da ya kakkarya musu gumakansu. Allah ya ce qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idhum, yayin da su waɗannan kafirai azzalimai, alaiha, a gaban wutan, qu'ud, suka samu wuri suka zauna. Sai aka kawo masarkin karaga ya zauna yana annashuwa, yana ci, yana sha, yana dariya. Su kuma sojojin shi da fadawan shi da masu fushi da fushin shi suna ta kaddamar da wannan aiki na azaba. Idhum alaiha qu'ud, da shi da ministocin shi da sauran mukarraban shi suna zaune suna kallo saboda rashin imani. Allah ya ce wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Su din suna zaune suna kallon abin da suke aikata wa mu'mine na zalunci. Wato zalunci ya kai zalunci, a ce ana yin abu na rashin imani kuma kana tsaye kana kallo, kuma kai ka sa a yi ma. Wani ba zai iya gani ba, zai sa a yi amma ba zai gani ba saboda rashin imanin shi bai kai wancan ba. To amma wannan shi bayan ya sa a yi din, yana tsaye yana kallo kuma yana dariya, yana annashuwa, yana passing comments cewa abin da ake yi an kyauta. Suna dariya, suna ciye-ciye, suna shaye-shaye, suna tanɗe-tanɗe. Allah ya tsine musu albarka akan wannan zaluncin da suke yi. To Allah ya kyauta. Bari mu saurara anan saboda lokaci da ya ƙure, insha Allah. Sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi daga aya faɗin Allah madaukakin sarki Wa ma naqamu minhum ko.
وما نقموا.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asiyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya.
مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.